Qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Manzo Allah duk abin da zai tsananta wa mu'minai wannan al'umma ba. A ƙarshe akwai tambaya da aka bani, shi yasa za mu tsaya a nan tunda awa ɗaya ta yi. Zan amsa tambayar guda ɗaya ce. Wato mai tambaya yake cewa an ce manzo sallallahu alaihi wasallama a lokacinsa qiyamul laili, kun gane ko? An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacinsa sallar dare ya fito so ɗaya, sahabbai sun fito yayi jam'i tare da shi, ko ba haka ba? Ya ƙara fitowa karo na biyu suka yi tare, kun gane ko? A karo na uku suka harhaɗu suka cika, ya ƙi fitowa. Saboda dalilin ƙin fitowarsa kada ya aje a wajabta ta, domin an wajabta ta ba za a iya ba, sauƙaƙawa ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Kun san cewa annabi sallallahu alaihi wasallama laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, ko kuma azizun alaihi ma anittum, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzo Allah duk abin da zai tsananta wa mu'minai wannan al'umma baya san shi, kun gane ko? Mai kwaɗayi ne da jin kai tare wato akan al'ummarsa, da rahama da jin kai, kun gane ko? To shi yasa ya ce kada ya fito karo na uku ko Allah ya wajabta ta, sai ya ki fitowa. To mai tambaya ƙarƙashin tambaya abin da yake so ya ji shine, shin wacce tahajjudi ne koko a tarawihi ne koko dai abin yake? To ku sani cewa da sallar tarawihi da asham da tahajjud da qiyamul layli duk abu ɗaya ne fa, duk abu ɗaya ne, ba wai ba bambanci. Bambancin su kawai shine lokaci ko ya yanayin da aka yi, amma abu ɗaya ne duka sallar dare sunan su. Qiyamul layli ina jin ko mu fara da tarawihi, kuna ana yin ta, ana nufin tarawih daga raha ne, ana yin bibbi a huta, kun gane ko? Shafa'i, ana yin shafa'i shine abu biyu, ayi biyu ayi sallama, ayi biyu, kun gane ko? Qiyamul layli shine tsayuwar dare, tsayuwar sallah ta dare. Tahajjudi kuma shine ayi kwana a tashi a zo ayi sallah. Duka kun ji ba wani bambanci ba ne, kawai sunayen kowanne da abin da yasa ake faɗa. Shine tahajjud kawai ka je ka kwanta, ba kai ka kwanta kai bacci ka tashi sannan kai tahajjud. Qiyamul layli kuma daga qiyamu ne, tsayuwa. Qiyamul layli wato tsayuwar dare, tsayuwa don yin sallah, kun gane ko? To duka wannan abu ne wanda yake guda, ba shi da bambanci. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar qiyamul layli, ko ka ce shafa'i, ko ka ce wutiri, ko ka ce tahajjudi, yana ko tarawih, yana yin sa a farkon dare, yana yi a tsakiyar dare, kuma yana yi a ƙarshen dare. Amma wanda ya fi falala shine na ƙarshen dare, sulusul akhir layl, wato 1/3 na dare, kun gane ko? Wannan shine kenan. Kakka damu da cewa wanne ne, duk ɗaya ne. Duk wacce ka ce annabin ya fito, wataƙila a farkon dare ya fito musu yau, wataƙila a biyu a tsakiyar dare, ko a duka ɗaya ne, ba shi da bambanci. Sai dai abin da nake so ku lura, hadisai ne waɗanda wasu suka ce annabi sallallahu alaihi wasallama kamar matansa bai taɓa wuce raka'a 11 ko 13. Kenan ko da za ka yi shafa'inka wannan da ake bayan sallar isha, kuma ka san za kana so ka tashi da daddare, to ni dai a shawara ta kana iya ka yi ta bata kai 10 ɗin nan ba, in ka je dan ka dace da irin aikin manzo sallallahu alaihi wasallam. In kuma ka ɗauka za ka yi har raka'a 20, wallahi ni ba na ganin ka saba ko ka yi bid'a. Sannan akwai hadisi da ya ce salatu lailul masna masna, babu laifi, amma ni na fi fahimta cewa ka a yi ta sama da raka'a 13. Amma dai wanda ya yi ta ta kai raka'a 20 ko mai, wallahi ba na ganin shi akan ɓata, ba na kuma ganin shi akan kuskure. Ina mai fatan Allah ya karɓa sallah ce, kuma yana da abin da ya dogara akai, salatul laili masna masna, ba a ƙayyade ba. Amma kuma aikin manzon Allah ya nuna yadda matansa suka rawaito bai taɓa wuce raka'a 13 ba a sallar dare, qiyamul laili, tahajjudi, tarawihi, shafa'i da wutiri.
Ba a taɓa wuce 13 ko 11. Wallahu a'lam. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.